Sanata Adams Oshiomhole ya buƙaci gwamnatin Tinubu ta garkame duk wanda ya ƙi biyan haraji. Amurka ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta ƙara tsaron Kiristoci bayan sace masu ibada a Kaduna. Sojojin juyin mulki a Gini Bissau sun tsayar da ƙarshen 2026 don gudanar da sahihin zaɓe. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Sanata mai wakiltar Edo ta Arewa Adams Oshiomhole ya buƙaci gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauki tsauraran matakai kan masu kaucewa biyan haraji, ciki har da garkame su domin zama izina ga sauran jama'a. Oshiomhole ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today a gidan talabijin na Channels, inda ya ce ƙin biyan haraji laifi ne ba kawai wajibcin ɗan ƙasa ba, yana mai jaddada cewa dole ne a tilasta bin dokokin haraji ba tare da sassauci ba. Sanatan ya ƙara da cewa sabbin dokokin haraji na gwamnatin Tinubu suna kare masu ƙaramin ƙarfi domin sun fi ɗora nauyin haraji kan masu kuɗi, tare da bayyana cewa harajin VAT ya fi shafar kayayyakin alatu ne ba na yau da kullum ba. Alƙalin alƙalan jihar Rivers, mai shari'a Simeon Amadi, ya yi watsi da buƙatar majalisar dokokin jihar na kafa kwamitin shari'a domin binciken gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu bisa zargin saɓawa doka. Mai shari'a Amadi ya ce kotu ta riga ta bayar da umarnin wucin gadi da ke hana shi ɗaukar duk wani mataki da ya shafi shirin tsige gwamnan da mataimakiyarsa. Ya bayyana hakan ne a wata wasiƙa da ya aikewa kakakin majalisar Martin Amaewhule. Ya ƙara da cewa tuni majalisar ta ɗaukaka ƙara kan umarnin kotun a kotun ɗaukaka ƙara da ke Port Harcourt, lamarin da ke buƙatar a jira hukuncin kotu. Alƙalin alƙalan ya buƙaci 'yan majalisar su fahimci halin doka da ake ciki tare da girmama tanade-tanaden shari'a. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gini Bissau sun bayyana cewa za a gudanar da sahihin zaɓen shugaban ƙasa da na majalisa a ranar 6 ga watan Disambar 2026 bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Umaru Sissoco Embalo a ƙarshen shekarar da ta gabata. Shugaban sojin ƙasar Manjo Janar Horta ya ce an samar da dukkan sharuɗan gudanar da zaɓe cikin 'yanci, adalci da gaskiya. Juyin mulkin na watan Nuwamba ya haifar da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta soji tare da wa'adin shekara guda, inda kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya ya haramta wa Horta tsayawa takara. Sojojin sun ce sun ƙwace mulki ne domin kaucewa mummunan rikici yayin da Embalo ke shirin neman wa'adi na biyu. Sanarwar zaɓen ta biyo bayan ziyarar tawagar ECOWAS da shugabannin Sierra Leone da Senegal suka jagoranta, inda suka buƙaci a yi sauyi cikin lumana, tsari da gaskiya, tare da sakin 'yan adawar da aka tsare. Gini Bissau na daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke fama da yawan juyin mulki, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin siyasa da rashin kwanciyar hankali. Majalisar Dattawan Birtaniya ta amince da wani ƙuduri da ke neman haramta amfani da kafofin sada zumunta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 16 bayan an kaɗa ƙuri'ar goyon baya tsakanin mambobin majalisar. Rahoton BBC ya bayyana cewa gyaran dokar ya samu goyon bayan 'yan majalisa daga jam'iyyun Conservative, Liberal Democrat da Crossbench, yayin da gwamnatin ta ce za ta gudanar da nata shawarar jin ra'ayoyin jama'a kan yiwuwar haramcin. A ƙarƙashin dokar, gwamnatin za ta tilasta wa kamfanonin sada zumunta samar da hanyoyin tantance shekarun mutum kafin ya fara amfani da kafafensu. Ƙasar Amurka ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta ƙara inganta tsaron mabiya addinin Kirista a faɗin ƙasar bayan da 'yan bindiga suka sace masu ibada a jihar Kaduna. Buƙatar ta biyo bayan harin da 'yan ta'addan suka kai majami'u uku a ƙauyen Kurmin Wali da ke kudancin Kaduna, inda suka sace masu ibada 166. Daga bisani 'yan ta'addan sun buƙaci a biya su naira miliyan 26 kafin su bayyana ainihin kuɗin fansa. A halin yanzu al'ummar yankin da aka sace na cikin firgici, inda da dama suka tsere daga mahallansu tare da dakatar da harkokinsu na yau da kullum, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mu ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu. Sanata Adams Oshiomhole ya buƙaci gwamnatin Tinubu ta garkame duk wanda ya ƙi biyan haraji. Amurka ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta ƙara tsaron Kiristoci bayan sace masu ibada a Kaduna. Sojojin juyin mulki a Gini Bissau sun tsayar da ƙarshen 2026 don gudanar da sahihin zaɓe. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa a huta lafiya.